America tun da suka shigo Niger, a lokacin kafin America ta zo Niger back in 2011, ba mu da terrorist ko guda a cikin Niger, babu. To a lokacin da American suka fara zawa da French military suka fara zawa Niger, a lokacin muka fara ganin terrorist. To me za ka ce kenan? Ba mu san terrorist ba da suka zo.
Me kake imply? Kana imply kamar su suka zo suka organize wannan group shin nan ne ko dai ya?
To haka ne, ka ba da answer, good answer. Su suka kawo shi tunda akwai alaƙar 'yan ta'adda da su da waɗannan base kin, military base kin kuma da suke nan within 12 years da American suke a Niger. 2012 suka tafi Niger, yanzu 2024 muke ko? To kenan ka gani 12 years da American suke a Niger, amma sai abun da yake karuwa na terrorism da sauransu in the Sahel region. Baccin karuwa da terrorism yake, bai ragu ba. To ina drones kin nasu? Ina CIA? Suna da three base gare su ha. American suna da base 101 wadda take Niamey, wadda daga baya suka maida ta 202, wannan 201. 201 Agadez take, 101 tana Yamai. A lokacin da aka yi kudeta suka kwashe wannan base kin nasu 101, suka koma 201 wadda take Agadez, wadda ita drone base ce, one of the biggest drone base in Africa, maybe in the world in ka ɗauka, ka gane. Suka ɗauke ta suka maida ta 201 Agadez. Kuma suna da CIA base wanda suke a Dirku, wanda kaga ba su yi mention kin shi ba ma, sun ɓoye wannan, sun yi hiding kin shi. Kuma waɗannan da ake cewa 1100 ne gare su, ka gane ko, military can, ƙarya ce. Tunda anan ga akwai wani senate hearing da aka yi, ana tambayar su, su sojojin, ana waɗansu question question da ake yi wanda senator suke musu question a game da waɗansu abubuwa na tantancewa, kana gani ai senate hearing ko kuma house hearing da ake yi nan ga. To ana tambayar shi General Michael Langley, wanda yake shine na AFRICOM. Kaga suna da two gashi da suna commands in Africa, akwai African Command, akwai CENTCOM. CENTCOM kin wani Egypt ne, abin da ya shahi Middle East yake shine na America, su suke kula da shi. Abin da ya shahi na Africa shine African Command, AFRICOM shine suke ce ma AFRICOM. To AFRICOM kin nan Michael Langley shine wanda yake commander kin shi, General Michael Langley baki ne, African American ne shi ma. To kuma ku yawancin lokaci ka san nasaru sai su yi using kin bakin mutum su tura shi ya cuci bakakin mutane yan uwan shi. Yanda Obama kaga baki ne, suka yi using kin Obama aka yi destroying kin Libya. Yanzu sai suke using kin kuma wani bakin mutum suka tura shi Africa. Kenan in ma wani abu ya faru za su ce baki ne irin ku. Kaga dabarar su. To mu bakakin mutane ba mu da wayo. Obama, he is one, ka gane ko, wanda ya je binniya ya yi destroying kin Libya. Shi ya je hannun shi aka je aka kashe Gaddafi. To lokacin da aka kashe Gaddafi, daga wannan lokacin ne fa wannan terrorism kin nan ya shiga cikin Africa, ya shiga cikin Sahel, ya duka ya bi ya lalata Africa. A lokacin kafin a je a kashe Gaddafi ba mu san wannan terrorism kin ba in the Sahel region, babu terrorism a Africa. Sai bayan an kashe Gaddafi. Da aka kashe Gaddafi kuma menene? Suwa suka kashe Gaddafi? NATO. NATO su suka kashe Gaddafi, France, America, England, ka gane, su ne suka yi duka waɗannan abubuwa. Gashin nan lokacin da WikiLeaks ya hudo wannan, ya tona asirin Hillary Clinton, a lokacin nan a cikin wannan WikiLeaks kin nan aka hudo letters da yawa na Hillary wanda suka yi plan kin nan don su yi su destroying kin Libya kuma su bata Africa, duka iya ciki. WikiLeaks, Julian Assange aka kama shi a lokacin nan. Halma can baya shi tsohon presidentin na Niger wanda ake cewa Muhammad Isu, sun gamu a wani guri a Deauville, wanda yake ce musu ai ya gaggaya musu da kar su je su yi wannan abu. Me sai da suka tai suka iya ce musu kar ku je ku lalata wannan Libya, kar ku kashe Gaddafi, do not go to Libya, do not kill Gaddafi, because if you kill Gaddafi wannan it will destroy Africa. Suka ce no. Obama ce no, we will finish the job. Come on, Tarab, we will go and we will finish the job. Hillary mi ta ce? Ta yi we go, we saw and we dance and we laugh. Ta ce sun tayi Africa, sun je sun kashe Gaddafi, sun yi rawa kuma sun yi dariya. Haka Hillary Clinton ta ce a nan ga wani show ina kallo. Ka gani? To wannan duka ma
Malam Papa Post, wato mu zo kan yanzu in America in ta fita, France ta tun ta bar Niger, aikin nan da ya saura na wanga yan da terrorist din, Russia ita kawai za ta yi wannan aikin da wannan ƙasashe manya-manya guda biyu da suke yi for over 12 years, inda ka ce wai ba abin da suka yi, Russia ita kadai za ta yi?
Yo, Rasha ai Ka gane ko? Ita kaɗai za ta yi wannan, kuma ta kwatanta. Ai su wancan daman ai ba su yi ba.
Wani abu Rasha ta yi yanzu, wani abu ta yi ya gwada maka alama kaman ta sai wani abu da yake ya sha bamban da abin da America ta yi for over 12 years da abin da kuma France ta yi for many many decades cikin Niger?
Okay, one example da zan baka shine Mali. Mali a lokacin nan 'yan ta'adda sun mamaye Mali kamar mi Mali su they have good faith in France, sai suka kira France in 2011, suka ce su zo da Allah su yi help su, terrorists suna nan suna ta cinye musu territories su, suna ƙwace musu territories su, su zo su kama musu. Yanzu da Faranshi suka zo suka kawo rundunoni da dama, aka yi wani MINUSMA wanda na ONU ne, gashi da suna UN mission, suka zo bayan su, suka zo suka yi waɗansu force da suka zo Faranshi ta kawo su. To waɗannan duka rundunoni da aka kawo aka ajiye su a Mali tsawon shekara kusan 12 suka yi, shekara 12 babu abin da ya karu sai ta'addanci da ya karu a Mali, sai jihadis da suka karu, sai suna ta ƙwace musu territory, suna ta ƙwace musu ƙasa, suna ta ƙwace musu, sai da aka ƙwace wajen more than 60% na Mali land duka waɗannan terrorists suka amshe, 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda su suka amshe. To sai yanzu a lokacin da suka gane ya aka yi duka waɗannan rundunoni suna nan na horon shi na Amurka, na United Nation, ya aka yi waɗannan mutane ba su suka taimaka musu ba, suka samu suka kwato ƙasarsu. Yanzu ƙasarsu an ƙwace musu wajen kaso 60 na ƙasarsu duka an ƙwace, kaso 60 na ƙasar Mali duka an ƙwace, 'yan ta'adda iya hannun 'yan ta'adda. Yanzu a lokacin nan da suka ga abin bayyayi, shikenan kawai sai suka kore su. Ka gane ko? Da suka kori waɗannan rundunoni na soji, sai suka tai suka kira Wagner, suka kira 'yan Rasha. Da 'yan Rasha suka zo, a lokaci kaɗan 'yan Rasha suka ƙwace duka waɗannan territories kin waɗanda 'yan ta'adda suka ƙwace. Babban garin da 'yan ta'adda suka kwata shine Kidal. Kidal babban gari ne wanda duka 'yan ta'adda suka ƙwace garin, wanda 'yan Mali, ikon Mali, gwamnatin Mali ba su da iko su sa kafa a cikin Kidal kusan shekara wajen kusan 2 ko 3. Ka gane, 'yan ta'adda sun ƙwace ƙasar, ta zama ta su suke doka, su suke komai. Amma ana korar waɗannan rundunoni na UN, ana korar rundunoni na Faranshi da sauran rundunoni duka na ƙasashen Turawa, ana kawo 'yan Wagner, 'yan Rasha. Shekara guda ba a yi ba, in 6 months duka suka ƙwace land kin waɗanda terrorist suka ƙwace na Mali. To kaga wannan iya proving kin Rasha sun zo suna aiki. Abinda waɗansu suka yi shekara 13 ba su yi ba, ga wani sun zo sun yi wata 6 kawai sun ƙwace duka land kin Mali, sun maido ma Mali a hannunta. Za a ce suna aiki ko ba a ce?
Na'am.
To baka comparing.
Amma ga wani magana kuma da ake fadiwa, wai Russia su suna use wasu tactics, wani hanyoyin da suke bi suke wannan aiki wai illegal ne. Wato kaman ka duba Central African Republic, Russia ta jera sojoji wurin nan lokacin da aka samu wani civil, shi mu ce wani destabilization na
Wannan abin da zan gama irin waɗanda ake so a sama wannan tunanin, wannan this is a Western propaganda. Wannan propaganda ne na 'yan Turawan mulkin mallaka, ka gane ko? Saboda su sun kasa yanzu, they jealous of Russia, ka gane ko? Suna jin haushin Rasha, suna jin bakin cikin Rasha. Yanzu kenan duk wata hanya da za su yi su yi tarnishing kin image kin Rasha a idan 'yan Afirka za su yi, ka gane ko? Don su tsorata 'yan Afirka, don sun ɗauki 'yan Afirka ba su da wayo, ba su iya gani wane ne ya kamata su yi abutaka da shi ko waye bai kamata ba su yi abutaka da shi. 'Yan Afirka ai ba wawaye ba ne. Yanda su sun ɗauki 'yan Afirka wawaye, shi yasa suke musu wannan abin, suke kwatanta musu ai Rasha ta yi kaza. Su ka example, ai babu. Central wannan gashi da Central Africa, ba su fito da kansu ba. 'Yan Central Africa suka ce ba su san Wagner ko suka ce ba su san Rasha. Inda 'yan Central Africa da kansu ne suka fito, ko president kin Central Africa Touadera ya fito ce a Rasha gashi abin da suke yi a ƙasar shi, da Allah a taimaka mishi a zo a hudda su, amma shi ya kasu kuma hallo ke ba musu. Kenan ka gani wannan this is a Western propaganda. Kalma mutane su yi amfani da wannan. Duk media kin da suka ga suna faɗin wannan fake news ne, kar su taɓa amfani da su. Nan a nan America duk abin da ya samu wani ca za a ca ake Rasha ne. In ana so a nan America a yi fighting kinka ideologically, za a ce ai kai you are a wannan Russian agent. Haka aka yi ta ce a Trump, Trump he is a Russian agent. Wannan election aka ce ai lokacin nan Trump da ya ci election ma aka ce ai Rasha ne, Rasha suka kama mishi, wane ne wane ne, kaza kaza. Da ya ci Hillary Clinton election ta aka yi Rasha, aka ce he is a Russian agent. Hakan ga akwai wata tana nan ga ta da suna wannan, ita ma she is a congresswoman, na mance sunanta.
Hakan ga suke ta cewa shi is a Russian agent, wane ne, wane ne. Nan duk America, duk wanda yake mutumin kirki ne, iya abin kirki, iya taimaka constituency kin shi, duka sai a ce ai kai Russian agent ne, Russian agent.
Eh, kamar green ne, green go.
Tulsi Gabbard, kun san Tulsi Gabbard ko? She is a congresswoman, kuma hallo ita ma she is a soldier, ka gane ko? Tana cikin United Army, ka gane ko? Ta yi zama cikin sojojin, soji ce ita ma ta Amurka. Tulsi Gabbard, Tulsi Gabbard, she is a congresswoman of Hawaii, ka gane ko? Babu irin abin da ba su ba, suka ce ita ma she is a Russian agent, ka gane ko? Eh, duk wanda yake iya abin kirki a nan ƙasar Amurka za a ce Russian agent ne, ko ba gane ba? This is a Western propaganda na cewa wai a Central Africa wai 'yan Wagner suna ciccire ma mutane hannu, suna ciccire kunne, suna ƙarya ce. This is a fake news. Muna nan ƙasar mun san abin da yake faruwa. Ƙarya ce wannan, fake news ne, saboda yanzu sun ga Rasha tana nan tana ɗauke hili, ka gane ko? Rasha tana nan tana conquest in Africa, tana samun mutane, tana samun kawaye a Africa. Su kuma ana korar su, ana kick out cikin su. Kenan ka gani yanzu za su yi duk hanyar da za su yi su bata, su yi tarnishing kin Rasha, su nuna Rasha kaza kaza ne. Amma 'yan Afirka ai su ba yara ba ne, kuma suna da wayo, sun san abin da ke faruwa.
Za mu zo kan wato final segment mu. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Malam Bubakar Papa Post yana joining mu from basing shi daga Pennsylvania. Malam Bubakar, yanzu tunda wato aka samu aka juya mulki, General Abdurrahman wato Tchiani ya zo on power, ya take command of the affairs of the Republic of Niger. Kaman wasu na gan kaman yana focus kan batun security. In yayi deal sha ce sojoji kaza sun shigo, sojoji kaza ya ce su bar ƙasar, wato ya je ya siye wasu makamai ya kawo, ya je ya sake wasu, ya wai dukkanin batun sojoji, sojoji, sojoji ne. Wasu wai shin yana build wani military state ne? Me yasa bai focus kan economy, kan wato kasuwanci, ya kawo wasu agreement da yake zai kawo economic gains to Niger? Wai kama bin na kaman military state ake build. Me za ga muna game da wannan magana?
To, wannan magana, abin da nake so mutane su gane, na farko, abin da ya sa ƙasashen Afirka aka kai mu slavery, saboda ba mu da ƙarhi na soji ne, ba mu da ƙarhi na mu iya kare kanmu. Shi yasa soja ma wannan da suka zo ma, ai hararen wani gashi da suna tura mulkin mallaka da suka zo, ai ba da ƙarhin hatsi ba ne suka zo suka ƙwace mu, suka kai mu, suka sa mu slavery, ko suka zo suka yi colonizing kinmu. Da bindiga ne suka zo suka yi colonizing kinmu, ba da wani abu ba. Kenan a yanzu abin da yake kalubalen Afirka, ƙasashen Afirka gaba ɗaya, kamar yadda na ce maka, duka ƙasashen Afirka, ina mai tabbatar maka babu wata ƙasa ta Afirka a yanzu da take da independence, saboda ba wata ƙasa ta Afirka wadda za ta iya kare kanta yau in an ce wani farmaki ya zo ko wani yaƙi ya zo ko turawa sun shigo, ba wata ƙasa da za ta iya kare kanta. A yanzu ne waɗannan ƙasashe na AES da ake ce ma AES, su ne ƙungiya da 'yan Niger, haɗin gwiwa na Niger da Mali da Burkina Faso, su ne ake ce ma AES. To su ne kuma a yanzu kaga abin da suke, duk waɗannan ƙasashen makamai ne suke nema na yaƙi da saura, suna kare ƙasashen su. Yanzu wannan abin da yasa kafin a yi zancen economy ya kamata a yi zancen security, a yi zancen defense. Duk ƙasar da ba za ta iya defending kin kanta ba, a kowane lokaci ana iya maida ta ƙarƙashin mulkin mallaka. Duk ƙasar da ba za ta iya kare kanta ba. Kenan in akwai wani urgency a yanzu, shine na mu nemi makamai wanda za mu iya kare ƙasashen mu daga harin waɗannan annamimai, waɗannan azzalumai. Saboda a yau in kana da gida, ka gina gida mai kyau da sauransu, amma baka da security na ƙofa, na gate, na saura da zaka kakkare, kuma a gidanka akwai dukiya mai tsada, to ka gani ka bar ta a buɗe, a kowane lokaci barawo iya zawa shiga maka sata. To wannan shine kalubalen a yanzu. Wannan makamai da ake saya, kaga America da bata ba mu makamai ba. Horon shi lokacin da ta ba mu independence ta ce kan mu nemi makamai na kare kanmu, za ta kare mu, wane ne wane ne. Yanzu ai mun gani mahimmancin cewa mu ma muna da makamai na kanmu wanda za mu iya kare kanmu. Amma ƙasar Amurka iya cikin policy kinsu ne yawanci ba su saida ma ƙasashe da yawa makamai, saboda tsoron gudun kan waɗannan ƙasashe su yi ƙarfi kuma wataran su kawo musu hari. Shi yasa ba su makamai da sauransu. To amma yanzu kaga Rasha ita babu ruwanta. Yanzu da aka kulla wannan alaka tsakanin Niger da ita da Rasha, ba a yi ba sati 3 da suka huce, Rasha ta turo sojoji guda 100 suka zo Nijar da katon jirgi ya kawo na kayan yaƙi, cike da kayan yaƙi aka kama Nijar. Kuma Rasha ta ba Nijar, ko ba ka gane ba, Airspace, ka gane ko, defense system ta basu, ka gane ko, ta basu wanda za su kare kansu, wanda koda wata ƙasa ta kawo musu hari na missile ko an jeho musu wani abu ko wani drone ya taso ko wani jirgi dai zai gitta sararin samaniyar Nijar, ana iya kaɓo shi. Kenan yanzu kaga in sai yawo suna so, sai su shirya su kai mu hari.
Yanzu da kan wannan magana sai ya kawo ni kan wato tsakanin Niger da kuma sauran neighboring nations, ECOWAS, domin mun tuna da aka yi juyin mulki, ECOWAS ta sanction Niger, ta kuma threaten kamar ta zo ta kawo ma Niger hari. To amma daga baya ba kai harin ba. Sannan kuma recently kuma ECOWAS ta janye wannan sanction nan. Wani irin relationship kake gan kaman wato za samu tsakanin Niger da kuma ECOWAS going forward?
To, ECOWAS ai yanzu tuni wannan ita ƙungiya ta watse ta ECOWAS. Yanzu ƙasashe jiya na cikin ECOWAS za su yi joining kin AES ne, ka gane ko, za su yi joining kin AES, wannan haɗaka tsakanin Niger da Mali da Burkina Faso, za su yi joining kin su ne. Duk ƙasar da take so ta samu incin kai a yanzu a Afirka za ta yi joining kin wannan alliance kin. Ina gaya maka, ina mai tabbatar maka, sai sun huce uku, sai sun kai huɗu, sai sun kai biyar, sai sun kai 10. Ka rubuta wannan ka ajiye, wata ran za mu zo program ka ce ai haka ka hudi, Malam Bubakar. Gane ko, shiga ne za su yi ta yi. ECOWAS ta ƙare, ta ƙare ECOWAS. Yanzu baka ga ba Najeriya su kansu da suka gani abin bai ci, sun tura prime minister kinsu ya tafi Rasha, ya je ya ga gashi da suna wannan kin foreign minister na Rasha, sun tafi sun yi magana. Kuma ka gani sun yi magana da Putin. Kenan tunda sun ga Niger, su ma suna learning ne daga Niger, daga Mali, daga Burkina Faso. Chad, president kin Chad, Putin ya kiraye shi, ya tafi ya ga Putin kwanakin na, an mashi mugun tarye a Rasha. Kenan kaga yanzu is a geopolitical battle between the West and the East Bloc, the Eastern Bloc. Ko ba haka ne ba? Abin da yake faruwa kenan. Kenan yanzu kaga duk wanda suke so a Afirka su fita daga ƙarƙashin mulkin mallaka za su bi Rasha ne, saboda Rasha za ta ba su makamai, Iran za ta ba su makamai, Amurka ba za ta ba su makamai ba, Faransa ba za ta ba su makamai. Saboda mi? Saboda su ci gaba da sace musu ƙasashen su cheap. Ko ba haka ne ba? Tunda ba za su iya kare kansu ba. Kaga America ba wata ƙasa ta Afirka da take ba makamai, Faransa haka. To dan me za mu zama da su tunda ba za su mu amfani ba? Ta'addanci sun ce su za su yaƙe shi, amma su suka ka ta'addanci. Wa ka ta'addanci? NATO su suka je suka kashe Kadafi. Kashewar Kadafi ita ba da dama duka 'yan ta'adda suka shigo cikin wannan sansani na Sahel. To kuma wanda suka zo suka tada gobara su za su je su kashe maka wuta, ke tsammani ina kwakwalwar mu take? Ba zai taɓa yiwuwa.
Interesting.
To kaji abin da ke faruwa. ECOWAS ta mutu, ECOWAS ta mutu, Fuad. Dama ai na ce maka a lokacin da ECOWAS ta ce za ta je ta yaƙi Nijar, na ce maka ba abin da zai faru. Daga ƙarshe wannan shi zai ka ƙarshen ECOWAS. Kuma kaga ya kawo
Ka ba da prediction, gaskiya ne. Ka ba da wannan prediction nan. Ina tuni.
Shi ne.
Kuma ka san akwai more development da yake shigowa. Ba da jima ba mun samu lokaci mun sake dawowa da kai, Malam Bubakar Papa Post, mu ci gaba da sauran discussion. Muna ce maka thank you so much da ka zo ka join mu on Kibla FM, muka have wannan wonderful and da kuma educative discussion. Malam Baba, wato Bubakar.
Thank you, Brother Fuad, for having me on the show. Thank you so much.
Masha Allah. Kun ji wato Malam Bubakar Papa Post ya zo ya deliver, ya answer, ya break a lot of things down. Muna mishi godiya. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa, mu kawo muku more update. Ina hope dukan ku have good day. Ina ce muku salam.